1444, wanda ya daidai da 12 ga watan uku na shekara 2023. Allah ya harhaɗa mu domin ci gaba daga inda muka tsaya. Yau za mu tashi as-salatul wusta, wanda kuma zai zama kusan darasinmu na ƙarshe sai bayan sallah. Amma rana wata yau za mu yi lecture kaɗan akan azumi. Daidai wannan lokaci haka akan azumi za mu yi, saboda mutane su samu abin da za su yi wa kansu guzuri da shi. Na'am.
أعوذ من الشيطان الرجيم.
In bai sai ka juya shi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة الوسطى. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن القعقاع بن حكيم عن أبي يونس مولى عائشة أم المؤمنين أنه قال: أمرتني عائشة أن أكتب لها مصحفا، ثم قالت: إذا بلغت هذه الآية فآذني: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فلما بلغتها آذنتها، فأملت: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وصلاة العصر وقوموا لله قانتين. ثم قالت: سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم.
نعم. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن أسلم عن القعقاع بن حكيم الكناني المدني وتسكاني عن أبي يونس مولى عائشة أم المؤمنين أنه قال. شي أبو يونس باون عائشة ne, haka ake kiransa Abu Yunus. Ibn Hibban ya ambace shi a cikin tabi'in a cikin littafinsa As-Sikat. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Taqribut Tahzib ya ce sika ne, haka ma Zahabi ya faɗi a cikin littafinsa Al-Kashif. To shi bawan nan na Aisha, wato kusan bayoyi kamar wani lokaci kamar sakatarori suke, kamar sakataren ta ne, bawanta ne, ko wani da abin da ake sa shi. Shi masani ne kuma marubuci ne, ya iya rubutu. Saboda haka Aisha ta sa shi rubutu. Annahu qala, wato shi Abu Yunus ya ce, amaratni Aisha an aktuba laha mushafan. Aisha ya ce Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ta hore ni da in rubuta mata Alqur'ani. Mun gane? Wato da wannan Qur'anin da muke gani, kai, wa subhana rabbin dakka kalbi tajalliya, kamar yadda wani yake cewa. Wannan Qur'anin da muke gani fa yanzu a littafai haka, a cikin kamar littafin da kake riƙe da shi, da mutane ke rubuta shi ba da kai, a rubuta ma Qur'ani a baka shi, a rubuta ma wannan, a rubuta ma wancan, a rubuta ma wancan. Babu injimin buga Alqur'ani, babu wurin photostat na Alqur'ani, da hannu da hannu ake rubuta tun daga farko har ƙarshe. To shi wannan Abu Yunus yana ɗaya daga cikin marubutan Alƙur'ani. Ƙur'ani yake rubutawa. Oho, cikin sati nawa, cikin kwana nawa, cikin wata nawa, amma dai sai ya kammala. Zai ɗauki lokaci mai tsawo, amma kuma a lokacinsu Allah ya hore musu bai ɗaukar irin wannan lokacin da ake tunani, saboda aikin ba wani aikin sai shi, kuma Allah ya shiga cikin aiki. Nan take sai a rubuta shi. Sai ya rubuta mu Aisha Alƙur'ani, ya rubuta mata. Sai sun maƙala, sannan ta ce masa, iza balagta hazihi al-aya fa'azinni, idan ka kai wannan aya inda take, hafizu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Tace in ka kai wannan aya inda take, ba a Bakara take ba, kamar aya 100 da wani abu ko, to in ka kai wurinta ka gaya mini. Yana rubutu, yana rubutu, yana rubutawa, yana rubuta har sai da ya kai wuri. Falamma balagtuha, ya ce lokacin da ni kai inda wannan aya take a cikin Bakara, azantuha, sai ni faɗa mata, ni sanar da ita. Fa amlat alai, sai ta yi mini imla'i. Mun san imla'i ko? Ka faɗi in rubuta. To tunda ya san Alƙur'ani duka, Kuma ina iya rubuta abinsa, amma yanzu akwai wani ƙarin da Aisha take son ta gaya masa, so bai san da shi ba. Saboda haka ta gaya masa cewa idan ka kai wurin ka tsaya, akwai abin da zan gaya maka ka rubuta. Sai da ya kai wurin sai ta ce to bayan ya gaya mata, to rubuta kaza. Shine imla'in da ta yi masa, dictation kenan. Shine imla'in da ta yi masa, to rubuta sa kaza. Fa'amlat alayya, sai ta min imla'in: hafizu ala salawat was salatil wusta wa salatil asr wa qumu lillahi qanitin. Menene bambanci da aya farko? Wa salatil asr. Shine Aisha tace ya rubuta mata, tace ciki yake, cikin Alkur'ani yake, ta amma yanzu kuma babu shi, wato ko lokacin ta babu shi. Dan da akwai da ta ce a bata mai shi, ba sai an rubuta ba. Saboda haka sai ta ce a rubuta wani, sannan kuma a saka wannan aya a ciki. Mun gane? Hafizu ala salawat, ku kiyaye akan salloli, was salatil wusta, kuma ku kula da sallah alwusta ta tsakiya. Wusta mu'annas awsat ne. Mun gane? Sallar tsakiya a kula da ita. Wa salatil asr, sannan ku kula da sallar la'asar, ita ma a kula da ita. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu ƙunuti, kuna masu ɗa'a, kuna masu ƙasƙatar da kai ga Allah subhanahu wata'ala, kuna yawan yawan tsawaita ibadar da kuke, duk ƙunuti ne. Mun gane? Sun maƙala, sannan ta ce sami'tu min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce wannan ayar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ni jita. Wato wannan ya nuna ko da Aisha ta yi wannan, Annabi ya rasu. Ko da ta ce a rubuta mata Ƙur'ani a saka wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Da yana da rai ba za ta ce ai ta ji gare shi ba, za a koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, babu aya kaza ce a cikin Alƙur'ani, ya kamata a saka ta. Da saboda haka cewa ta ji daga Annabi wannan aya ya nuna Annabi ya rasu. Na biyu, ko da Aisha ta yi wannan ya nuna ta yi shi ne kamin a rubuta Ƙur'ani guda wanda aka haɗa mutane a kansa, wato kamin lokacin Usman, wannan al-Mushaful Usmani da ake faɗi ko. Amma Mushaful Usmani ba da ake faɗi ba wai ana nufin Usman Ibn Affan ba, akwai na Usman Ibn Affan. Amma wannan da muka rubuta kana ganin ana sa al-Mushaf al-Usmani, Usman wannan da ake nufi wani bawan Allah ne a Turkiya kamar shekara 400 bayan rasu. To wannan rubutun shi ne, an yi shi ne bi khab il Usmani, da rubutun wannan Usman, ba jam'in Usman wanda ya tara mutane a kansa ba. Wannan an yi shekara 1400 baya. Mun gane? Amma rubutun wannan mafi kyawu wanda wannan ɗan Turkiya ya wanda ake cewa Usman, to wannan kam iya shekara 400 haka baya. Mun gane? Usmani, Usmani, saboda haka sai a sai ya zama ake Usman Usmani, sai wani azawancin Usman na farko, amma nan Usman ne na biyu. To hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin wa salatil asr. Wannan ko da Imam Malik ya kawo shi a matsayin shaida akan cewa me sallar la'asar ita ake kira me salatul wusta. Ta amma gajerin yadda hadisin yadda aka jero ayat, salatul asr daban, salatul wusta daban, saboda an yi afafin hafizu ala salawat wa salatil wusta wa salatil asr, kaga daban-daban suke, dan ba za a yi atafin abu akan kansa ba. Ka gane? Kuma al'afu irin wannan yaktadil mughayara, yana nuna daban-daban ne. Ku kiyaye sallan mi sallar alwusta, sannan ku kiyaye sallar la'asar. Amma in za ya ce hafizu ala salawat, salatul asr, wa qumu lillahi qanitin, babu wa, to da kaga ya tabadar ila zihin cewa mi salatul asr ita ce salatul wusta. Duk da mafi yawan yawan jamhur sun tafi akan cewa salatul wusta ita ce salatul asr, amma dai wannan hadisi na Muwatta wanda Imam Muslim ma ya fitar da shi, to bai iya zama hujja akan cewa mi salatul wusta ita ce salatul asr, bal ya zama hujja cewa Salatul wusta ba ita ce ba salatul asr. Salatul asr daban, salatul wusta daban. Mun gane yadda abun yake? To mu kiyaye. Alhifzu shine diddun nisyan, wato mu kiyaye kada mu manta. Saboda haka aka ce hafizu, mu riƙe abun sosai, mu yi hifzi na wannan salloli wurin aikatawa da wurin kula da su. Na'am.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم عن عمرو بن رافع أنه قال: كنت أكتب مصحفا لحفصة أم المؤمنين، فقالت: إذا بلغت هذه الآية فآذني: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فلما بلغتها آذنتها، فأملت: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وصلاة العصر وقوموا لله قانتين.
To haka shi ma wannan hadisi na Amr bin Rafi, Amr bin Rafi al-Qurashi al-Adawi, wato shi ma ɗan uwanta ne ita Hafsa. Mun gane, al-Adawi ne. Mun gane ko? Dangin Umar bin Khattab ne, kabilarsu ne. To shi kuma Amr bin Rafi yaron Hafsa ne. Annahu qala, shi ma ya ce, kuntu aktubu mushafan li Hafsa, na kasance ina rubuta ma Hafsa bintu Umar, ko mata wace? Mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ko? Ita ma ta ce a rubuta mata nata Alqur'ani, tana da nata yaro sunansa Amr bin Rafi. Mun gane? Shi ko yaron Aisha mai sunansa? Abu Yunus, ko ba haka ba? Shine Alkinani, shine yaronta. To saboda haka ita ma ta ce a rubuta mata nata Alqur'ani, amma shi ma in ya kawo iza balagta hazihi al-aya fa'azinni, in ka kai wannan aya ka sanar da ni. Ita ma haka ta gaya mana ta yaron, ka rubuta min Alqur'ani, sannan in ka kai wurin hafizu ala salawat wa qumu lillahi qanitin wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin, to ka gaya min. Mun gane? Falamma balagtuha, ya ce lokacin da ni kai wannan aya, azantuha, sai ni sanar da ita cewa na kai ayar da tace. Fa'amlat alayya, ita ma sai ta yi min imla'i: hafizu ala salawat was salati wusta wa salati al-asr wa qumu lillahi qanitin. Ita ma haka tace, wato ta ƙara wa salati al-asr. Tashe kaga abin da Aisha ta faɗi ta samu shaidar irinsa daga wa? Daga Hafsa. Duk lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a haka suke, amma yanzu babu. Saboda haka suka ce a saka shi, a saka shi, kuma sai aka saka. Amma dai kamar yadda muka ce, wannan an yi shi ne kamin a jama'a Alƙur'ani. Bayan an jama'a kuma shi kenan. Sannan wasu malamai suna cewa wannan kamar tafsiri ne na aya, ba ainihin aya ba ce, tafsiri ne na aya, sai mai ruwaya sai ya saka shi kamar aya. Kuma ana samun irin haka haka da yawa. Hafizu ala salawatu wa salatul wusta wa qumu lillahi wa salatul asr wa qumu lillahi qanitin. To haka ma wannan hadisin na Hafsa shi ma yana nuni akan cewa sallar wusta daban, sallar la'asar daban. Amma su mafi yawan jamhur fa sun tafi ka cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta, mafi yawa yawansu. Na'am.
وحدثني عن مالك عن داود بن الحسين عن ابن يربوع المخزومي أنه قال: سمعت زيد بن ثابت يقول: الصلاة الوسطى صلاة الظهر.
حدثني عن مالك عن داود بن الحسين عن ابن يربوع المخزومي أنه قال: سمعت زيد بن ثابت يقول: الصلاة الوسطى صلاة الظهر. شي ابن يربوع المخزومي يتي ناجي زيد بن ثابت yana cewa abin da ake kira hafizu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, abin da ake kira salatul wusta shine salatul zuhur. Mun gane? A wurin Zaid ibn Sabit, salatul wusta ɗin nan ita ce sallar azhar, Ita ce salatul wusta a wurin shi. Mun gane? In kayi isha'i, kayi subahin, kayi la'asar, kayi magariba, wace ce ta tsakiya? Az-zuhur. Ta saboda haka salatul zuhur ita ce ta tsakiya gare shi. Su kuma waɗancan salatul asr ita ce, domin in kayi magariba da isha'i ba biyu kenan ba? To in kayi mi asuba da az-zuhur ba biyu kenan ba? Wacce za ta zama tsakiya? La'asar. Saboda haka a wurinsu, duk da yake ruwaya ba ta ba da haka ɗin, tana nuna ba ma ita bace, saboda mughayara da aka samu na adafi. Mun gane? To wannan shine salatu il wusta a wurin Zaid ibn Sabit. Na'am.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود بل عبد الله بن عباس كانا يقولان: الصلاة الوسطى صلاة الصبح.
وحدثني عن مالك أنه بلغه أن علي بن أبي طالب وعبد الله بن عباس كانا يقولان: الصلاة الوسطى صلاة الصبح. Yanzu magana nawa kenan? Magana ta uku kenan. Na farko sun ce salatul wusta ita ce salatul asr. Na biyu sun ce salatul wusta ita ce salatul zuhur. Na uku kuma sun ce salatul wusta ita ce salatul subh. Shine ruwaya Ali ibn Abi Talib da Abdullah ibn Abbas. Sun ce abinda as-salatul wusta ita ce sallah asuba, ita as-salatul wusta. Saboda kayi az-zuhur, kayi la'asar, ko kayi magariba, kayi isha'i. To wace ce? Misali kace magariba isha'i, ko sai ka ce azhar la'asar, wace za ta zama tsakiya? Asuba. Saboda haka su a wurin su sallar asuba ita ce salatul wusta. Qala malikun. Na'am.
قال مالك: وقول علي بن عباس أحب ما سمعت إلي في ذلك.
قال مالك: وقول علي وابن عباس أحب ما سمعت إلي في ذلك. إمام مالك ياتي maganar Ali ibn Abi Talib da magana Abdullah ibn Abbas ita ce magana mafi soyuwa a wurin shi dangane da sallami, dangane da ma'anar salatul wusta. Wato Imam Maliki ya zaɓi magana ta uku, magana da ta ce salatul wusta ita ce salatul subh, ita ce Imam Maliki ya ɗauka. Mun gane? Ita ce salatul wusta. To mu wace muka ɗauka misali? Eh, la'asar ko? To an yi saɓani gaskiya, saɓani magunguna sun fi 10, musamman in ka leƙa littafan tafsiri za ka samu wannan, sun fi 10. Amma mafi yawan yawan jamhurin malamai sun tafi akan cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta. Mun gane? Eh. Ya ce me?
Na Khandaq da an kai na Allah ya cewa shagaluna an salatu wasu salatu
Eh, to suna cikin waɗanda dalilan da aka yi da su wajen cewa sallar la'asar ce. Yana cikin dalilan masu cewa sallar la'asar ita ce salatul wusta, da kuma hadisin Bara bin Azib. Bara bin Azib shi ma ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da wannan aya ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mu cewa hafizu ala salawati wa salatul asr, kamar yadda suka faɗi su Aisha da Hafsa, shi ma Bara ibn Azib haka ya rawaito, salatul wusta salatul asr. Yace mun karanta wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma an shafe wannan abinda Hafsa da Aisha ba su faɗa ba. Sun karanta, gaskiya ne, haka ake yi, amma kuma an shafe ta daga bisani, an shafe wannan. Mun gane ko? An shafe wannan. Ta saboda haka abinda dai Imam Qurtubi yayi conclusion na maganar salatul wusta bayan ya kawo magunguna masu yawan gaske, ya ce ita dai sallar wusta ita ce sallah mai muhimmanci, amma Allah ya ɓoye ta daga cikin salloli, kamar yadda ya ɓoye Lailatul Qadar a cikin watan Ramadana, Kamar yadda ya ɓoye sa'ar jima'a a cikin sa'o'in jima'a, kamar yadda ya ɓoye sa'ar ijaba a cikin sa'o'in dare. Aka ce ka dai lura da kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Haka aka ɓoye wannan sallah. Saboda haka abin da ake so, duk salloli ka kula da su. To in ka kula da su duka, za ka dace da ita, tana ciki. Mun gane? Maimakon ka tsaya neman ta ita kawai, to bi su duka, ka kiyaye su, ka yi su a lokacinsu da sharuɗansu da komi nasu, to za ka dace insha Allahu, domin tana ciki. Wannan shine amsar da Imam Al-Qurtubi ya basuwa, tana nan a ɓoye a cikin. Saboda ka yi su duka, in ka yi su duka za ka samu dacewa. Mun gane ko? To da nan ya kamata mu tsayar da wannan karatu insha Allah, sai wani lokaci gaba sai mu yi. Kuma ya kamata mu ɗan rubuta wasu abubuwa kan mu dawo muna binciken ina ne, a ɗan sabiro a yi alama kan mu tawo muna binciken ina ne kuma ba a san ina ne ba. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.